A ni fa a ra'ayina, ko da 'yan fim sun fi kowa kuɗi a duniya, babu wanda ya fi cancanta da Nuhu Abdullahi ya je ya raba masa shinkafa sama da 'yan fim, saboda su ne 'yan uwansa, su ne abokan sana'arsa, kuma ko me ya samu wasu ya kamata ya tafi. Yanzu da Nuhu Abdullahi da ya je ya samo shinkafan nan ba 'yan fim ya ba muwa ba, wasu mutane ne ya je ya samu duk ya raba masa shinkafan nan, bai ba ɗan fim ko ɗaya ba, wallahi sai an zage shi. A 'yan fim ɗin za a zo ana zagin shi, ana cewa ɗan uwanmu ne ya je ya samo abin arziki ya ƙi bamu, ya je ya ba mu wasu, waye waye waye. Shi yasa duniya duk abin da kai sai an zage ka a faɗin duniya. Komi za ka yi a duniya sai an zage ka. Kawai gara ma kai abin da kaga za ka iya. Yanzu kamar misali, ni yanzu a ce ni ne na je na samo shinkafa, dan Allah ba 'yan TikTok zan zo in raba mawa ba? Saboda su ne 'yan uwana, su ne abokanai na. Yau ko karuwa ta zo ta hannun wani dan TikTok, ko talla aka bashi aka ce muna son ƙarin mutum ɗaya ko biyu ko uku, zai iya cewa ga Iroko nan a bashi, ina kwance zai kawo man karuwa ta talla. Sai ni in je in samo karuwa sai in ƙi bashi dan yana da kuɗi. Da haka abin da Nuhu Abdullahi ya yi shine daidai, shine abin da ya kamata dama ya yi. Ya je ya samo arziki, ya samo shinkafa, ya samu yan uwan shi yan fim wanda suka yi faɗi tashi sanadiyyar fim ɗin nan aka san shi har ma ya samu wannan damai, ya zo ya rarraba masu wannan shinkafa. Musamman akwai waɗanda suna buƙatar ta, musamman irin tsofaffi tsofaffin nan wanda masu hitowa mama mama baba ɗin nan da sauransu, wallahi suna buƙatar shinkafan nan. Sannan akwai matasan da su ma suna buƙata, saboda ana kallon 'yan fim ne a masu kuɗi, wasu su ba kuɗi gare su ba, wasu su rufin asiri ne misali. To don haka Nuhu Abdullahi gaskiya abin da ya daidai ya yi na raba wannan shinkafa ma 'yan uwan shi 'yan fim, saboda sai gida ta ƙoshi ake kaiwa dawa. Yanzu ko ni yanzu na samu arziki, ba da 'yan gidanmu zan fara ba misali? Me ya shafe ni da suna da kuɗi ko ba su da shi? Saboda sai gida ta ƙoshi ake kaiwa dawa. Inda bai ba mu 'yan fim ɗin ba, zagin shi za a yi ta yi, a ce ya ware su, bai taimakon su, bai agaza masu, ya samo shinkafan ma ya ji ya rarraba ma wasu, bai ba ɗan fim ko ɗaya ba. Amma kuma dan ya zo ya ba mu 'yan uwan shi 'yan fim, sai a ce duk wanda ya ansa wai kaskanci ne ko ba daidai ba ne. Akwai mata kamar yanzu Abali, Abali ya fi ƙarfin shinkafa, amma mai yiwuwa ya ansa shinkafan ne dan ma ya supporting Nura Abdullahi, a dai ga wasu jarumai a wurin a koya ne, ya nuna cewa yana tare da wannan abin alkhairin da Nuhu Abdullahi ke yi. Akwai abin da zaka ansa ba wai dan baka fi ƙarfin shi ba, akwai abin da zaka ansa ne dan abin ya ƙara trending, kuma ka nuna cewa kana jin daɗin abin da shi wannan yayi na kyautata ma 'yan uwanka abokan sana'arka. So kawai dai abin da bana goyon baya a maganan nan shine da ake cewa kowa ya zama wani hore baɗan kanshi da sauransu. Wannan magana ce ta tsaro wanda ya kamata gwamnati ta tashi tsaye, ba da wasu dabarbaru ba, a zo a sama ma al'umma zaman lafiya. Amma faraban shinkafa, wallahi Nuhu ya yi daidai, ya yi abin da ya kamata, kuma abin da ya shi ne daidai. Ka taimaki naka ko da suna da shi, su ne naka.